Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da dawowa Hausa Hackers, sunana Abaloloki. So a wannan darasin zan koya muku yacce ake aiki da mobile SSH, ana connecting din daga kwamfuta ka zuwa waya ka, kai connecting, kai tura file, kai duk wasu abubuwa da kake bukata, okay? So abin da ya kamata ka fara buɗe mobile SSH ɗinka. Okay, so ga mobile SSH nan mun buɗe. So yanzu bari mu taɓa ka wannan dot dot ɗin na sama ɗin can. Ga su can, bari in kunno wannan. Ok, ga ɗan brush ɗin nan na kunno. So yanzu bari mu taɓa ka wannan dot dot ɗin, ga su nan na sama ɗin nan, kuna gani? So bari mu taɓa kansu. Ok, so anan sai ka taɓa kan settings, gashi nan SSH settings. Ok, so bari mu yi deleting, sai mu taɓa kan SSH settings. So a nan wajen sai ka sa target IP address ɗinka, IP address ɗin kwamfuta ɗin. Kuna gani, da port number ɗin. Port number by default SSH tana aiki da port 22. In ka gama kuma sai ka sa OK. So yanzu na bari in nemo na kwamfuta ta, IP address ɗin kwamfuta ta. So OK, so ni ga na kwamfuta ta na, kuna gani, 192.168.8.100. So bari in shigo ba ina zuwa. Ok, so yanzu bari mu sa IP address ɗin nan idan ba ku manta ba, 192.168.8.100. So port ɗin by default na gaya maku port 22 ce. Idan baka ga port 22 a nan baka maida ta port 22, sai ka saka OK. So sai ka yi right click again, sai ka taɓa kan connect. So yanzu za ta yi ƙoƙarin ta yi login. So kuna gani, gashi na wannan tana ƙoƙarin yin login a nan wajen. So wannan ta ce mu saka login as, mu saka username ɗin kwamfutar mu. So ta yaya za ka gano username ɗinka na kwamfutar ka? So za ka taho ne ka buɗe, bari in gwada muku. Ok, yanzu nan za ka ce who. Ok, so who, gashi nan, sai ka danna enter. So anan za ta gwada maka username ɗin kwamfutar ka. So gashi nan, who Abalo. So idan kuma Windows kake aiki da su, ba ifconfig, za ka sa ipconfig ne irin haka, ip, ina zuwa, config. Ok, so bari in gwada muku ana. So kuna gani, gashi nan mun saka ipconfig daga nan wajen. Na san ba ido bane da ku sosai, kun tsufa. So gashi nan ipconfig. Idan a Windows ne, zaka buɗe CMD ne sai ka sa ipconfig din. So mu yanzu nan a nan za mu saka username ɗin kwamfutar mu. Bari mu ce, bari mu paste a wannan ɗan tab a nan wajen. Zaka saka wannan ɗan abun nan, wannan ɗan box ɗin da ta gwado wanda za a yi rubutu. So nan bari mu ce Apollo, sai mu ce send. So kuna gani, so yanzu nan za ta ce ka sa password ɗinka. So ni password ɗina 1 2 3 4 5 6 7 8, sai in ce send. Wow, yanzu na yi connecting. Kuna gani, gashi nan komai da komai ya yi connecting. So za ta gwada maka cewa Ubuntu ce, ga ta can sama za ka ta ce Ubuntu. In za ka karanta daga can sama, gashi nan komai da komai connecting. Nan na shigo cikin kwamfuta ta. Zan iya tahowa in ce ls, sai in tura command ɗin, sai in ce send. So yanzu za ta gwado file file ɗin da ke cikin kwamfuta ta da foldoji da komai da komai. So akwai abin da ake ce ma port forwarding. So zan koya muku yacce ake yin shi. So idan ka ga naka bai yi ba wajen connecting ɗin SSH ɗin, so maybe IP address ɗin da kake so kai connecting ɗin SSH ɗin da shi kashe take kwamfu. Baran gwada muku dai ku gani. Ina so wannan bayanin duk ba yi zai ba in dai ba gwada muku akai ba a hili. Ina zuwa. Ok, yanzu ga Termux ina nan na buɗe. Idan baka iya aiki da Termux ba, ka tafi a YouTube kai search Hausa Hackers, mun yi bidiyo game da Termux. A nan zaka ce nmap, sai ka ce IP address ɗin 192.168.8.100 shine target IP address ɗin mu wanda muka yi connecting. So gashi nan muna scanning. So kun gani anan za ta ce maka port SSH ɗin kunna take. So yacce ake kunno SSH, za ka taho ne cikin ina zuwa. Ok, so anan za ka taho ka ce sudo service ssh start a cikin terminal ɗinka. Idan kuma kana aiki da Windows, kai search yacce ake kunno SSH ta window. So ina ga kamar ma ita kunna ma take by default, so amma dai ka dai searching. So nan muna magana ne akan Linux users. So gashi nan, ni nan dai na yi connecting da komai da komai, kun gani. So Bari mu koma nan. So duk sanda kake so kai connecting, abin da zaka yi kenan, zaka taɓa kan dot dot ɗin, sai ka taɓa kan connect. Idan zaka disconnecting, gashi nan ta gwado daga nan wajen disconnect. Ok, so ni yanzu nan na gama komai da komai, so disconnecting zan yi, disconnect, terminate. So gashi nan yanzu ya gama komai da komai, sai ka fito. Ok, so haka ake aiki da mobile SSH, ana connecting ɗin SSH haka. So ko a ina kake a duniyar nan zaka iya aiki da wani abu nan in dai kai port forwarding ɗin. Zan gwada muku yadda ake port forwarding. Ok, so dai kada ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, so ku taimaka ku yi subscribe, ku yi share. Ok, so bye, Allah ya taimaka.